Now let's move to the next stage, shine wick and rejection. Okay, so abin da zaka fara yi shine, idan ka so cikin chart ɗinka, sai ka fara dubawa ka gani ina ne ke da dogayen wicks. Da muka ga dogayen wicks a cikin chart ɗinka, wannan wurin zai kasancewa wicks biyu zuwa uku, huɗu, is depend da wicks ɗin da ka samu. Okay, idan ka ga wannan wicks ɗin, kaga price yana accumulating wannan wurin da dogayen wicks, ma'ana wannan wurin rejection zone ne, ma'ana wannan wurin supply ne ko kuma demand. Wannan ya kai shine ka zo kai marking wannan area ɗin, ka zo ka sa rectangle tool ɗinka, sai kai marking wannan zone. Idan kai marking wannan zone ɗin shine sai ka jira patiently. A duk lokacin da price ya ƙara komawa wannan wurin, ya ƙara tapping wannan zone ɗin, so za ka yi taking in buy ɗinka ko kuma ka taking sell ɗinka, it depend da inda ya breaking. Idan price ɗin ya breaking above, demand ne. Idan kuma price ya breaking below, supply ne. As simple as that. Okay, remember wicks, guys. Abin da za ka yi shine, yanzu za ka ɗauko rectangle tool ɗinka ne. Idan ka ɗauko rectangle tool ɗinka, sai ka zo sai ka yi marking wannan zone ɗin. Idan ka yi marking wannan zone ɗin naka, kana gama marking shi, sai ka yi extending in wannan rectangle ɗin to the right hand side ɗin. Sorry, yanzu wannan demand zone ɗina ne. Okay, zan bari price ya dawo wannan wurin. The more price ya dawo wannan wurin, zan yi taking long ɗina. Okay, as simple as that. Not this, guys. Dole ya kasance suna samu wicks guda biyu ko uku at least zuwa sama. Okay, idan na samu wannan wicks ɗin, I'm fine, I'm good to go. Okay, sai in bari price ya dawo. Idan price ya gama tapping wannan zone ɗin, then sai in taking next trade na. Okay, let's play price and see how it goes. Here we go, guys. Price ya tapping wannan zone ɗin namu. So ka kuma da akwai entry kala biyu: confirmation entry and aggressive entry. Masu aiki da confirmation entry already sun riga sun placing in element ɗinsu a wannan zone ɗin. So price na dawowa yana taɓa wannan zone, automatic an riga musu activating buy ɗinsu. While masu aiki da confirmation, they are not yet to enter. Okay, so let us as aggressive entry traders already sun riga sun placing buy ɗinsu a wannan zone ɗin. Sun sa SL ɗinsu just below TP at the most recent high. Okay, simple as that. Masu aiki da confirmation, they are not yet to enter, remember. Boom. Gashi nan an ƙara tapping, that's masu confirmation yanzu ne za su shiga cikin kasuwa. Bari mu start long again. Confirmation mu a lower time frame, but amma we can't do that now because we don't have much time. Okay, SL mu just below 50% in wannan rectangle in TP mu at the most recent high. Okay, let's play price and see. Here you go, guys, we smash TP again. This is crazy. This is fucking crazy. This is so crazy, guys. So wannan shine da wannan strategy ɗin ke aiki. Wannan strategy na aiki sosai. Yana aiki effectively. So idan ka kawo wannan wurin, ina maka albishir, zan baka bonus kyauta yanzu wannan zai taimake ka, okay? Well, if you are still watching this video yet, congratulations, because I will give you three bonuses. Bonus na farko shine zan koya maka yadda yake aiki da wannan strategy personally using Fibonacci retracement tool. Bonus na biyu shine zan baka kyautar PDF na supply and demand wanda zai taimake ka. Bonus na uku shine zan baka dama ka rubuta bidiyo da kake son in drop a comment section. Well, let's get back to work now. First and abin da ka fara yi shine, idan ya price ya pushing up ko kuma price ya pushing down with a momentum, with a volume, wannan zaka fara yi shine zaka zo kai marking in wannan candle din naka da ya creating wannan, that's starting point din, okay? Kamar yadda zan yi yanzu. Idan kai highlighting wannan candle din kamar yadda muka bayani a baya, za ka gama highlighting din shi, then you can level it. Idan ka ga dama ka sa sunanka, idan sunanka Audu ne sai ka sa Audu, idan sunanka Abu ne sai ka sa Abu, okay, whatever, amma sunan wurin dai supply, tun da price ya pushing down ne, okay? Something like this, supply, okay, simple as that. Dan sai ka sa okay. Idan ka sa okay ka, nan sai ka yi mi not this, guys, this time around ba wannan, ba zan yi aiki da wannan zone ɗin a matsayin entry ɗina ba, zan yi aiki da pip tool ɗina ne, ma'ana Fibonacci retracement tool ɗina, okay? So me zan yi shine zan bari price ya ƙara pushing up kaɗan. Idan price ya ƙara pushing kaɗan, idan ma ne swing low, dan sai in sa pip tool ɗina from swing high zuwa wannan swing low ɗin, as simple as that, okay? So as you can see, price bai riga ya bani wannan swing low ɗin ba. So let's play price and see how it goes. Yet. Boom, here we go, guys. Kamar yadda kuke ganin cikin chart ɗina, gashi nan price ya bani swing high and swing low. So wannan zan fara yi shine zan ɗauko wannan Fibonacci tool ɗin nawa, sai in snapping in shi from high zuwa the most recent low inda price ta bari, just like this. Idan na bar shi haka, sai in extending in shi, that snipe kenan. Abin da zan yi shine zan yi extending in shi zuwa right hand side, okay? Here we go. So wannan shine. Next, sai in bari price ya koma wurin wannan point of interest din nawa, ma'ana wurin wannan 75% ko kuma 79% in pip tool ɗina. Price na koma wannan wurin, Zan yi executing trade ina, zan yi buying, okay? Either 75 ko kuma 79. Mene amfanin wannan Fibonacci tool ɗin a wurin trading wannan supply and demand ɗin? Amfanin wannan Fibonacci retracement tool ɗin shine zai faɗa maka ina ne discount pricing, ina ne kuma premium pricing, ma'ana ina ne price ke da tsada, ina ne price ke da arha, ma'ana ƙololo arha ko kuma ƙololo arha. So this time around muna aiki da Fibonacci ne, so za mu yi aiki da extreme point of interest ɗinmu, that's extreme premium pricing ɗin. Tun da muna son mu selling ne, muna son mu selling when the price is higher muke son mu selling, muna son mu buy when the price is lower. Ka gane, when the price ke lowest point ɗin kenan. So muna son mu selling idan price na higher point ne, okay? So this time around muna neman higher point ne, okay? Shine za mu aiki da extreme point of interest ɗinmu. So as you can see, 79% and 70, 79% shine extreme point ɗinmu, wannan jan line shine extreme point ɗinmu. So za mu bari price ya tapping wannan zone ne. Price na tapping wannan zone, immediately price na tapping wannan zone ɗin, za mu execute trade. Remember, muna aiki da confirmation kala biyu ne, either aggressively ko kuma confirmation entry, okay? So it's dependent da kake yi. Shi yasa na ce maka I highly recommend you to backtest this strategy first, kaga wanne ke maka aiki. Idan aggressively ke maka aiki, well. Idan confirmation ke maka aiki, well, you choose. But me personally, ina aiki da confirmation entry ne always. Amma but for this example, let's start the confirmation entry and see how it goes, okay? Misali yanzu za mu sa limit order mu a wannan jan sell position, TP mu a wannan level ɗin na 0%. SL mu at the same time a wannan high end. Here we go. Yanzu gashi na sa pip tool ɗinmu ko na sa primary tool ɗin namu. Let's play price and see how it goes, okay? Here we go. Kun gani guys, price na tapping wannan zone ɗin, bai kwara komawa ya cimma wannan supply zone ɗin ba. Yana tapping wannan 79% in price ya juya, yana tapping shi ya dan shiga drawdown kaɗan, almost close to zero drawdown zan ce. Yana tapping wannan wurin ya juya. So wannan shine amfanin wannan Fibonacci tool ɗin, zai faɗa maka premium price, zai faɗa maka discount price. Sometimes price na kai wannan wurin, ba lallai ba ne price ya kai wurin order block ɗinka, zai juya, okay? So insha Allah a bidiyo na gaba zan yi dropping akai da ake wannan Fibonacci tool ɗin clearly, yadda zaka aiki da shi, mene amfanin shi, me ya ake trading ɗin shi da kyau da kyau. Yanzu wannan bonus ne, okay? So make sure to subscribe to the channel so that idan na dropping video ba za ka missing ba. Let's keep watching how price goes. Here we go. Guys, this is massive. This is fucking crazy. This is massive, guys. Mun hitting TP back to back. Guys, this is how powerful this strategy is. Idan ka iya mastering issue, make you know like you start making solid money. You're making clean money in this fucking strategy. Guys, wannan strategy yana aiki sosai. It's fucking working, guys. Amma shawara na gare ku shine, recommendation na gare ka shine, always backtest first. Don't rush to put your real money, okay? Backtest as much as you can. At least kai backtest on issue, like on 100 trades. Idan kai backtest issue on 100 trades, na tabbatar zaka samu data. Zaka samu information da kake so ka samu. Idan yana aiki za ka gani, idan bai aiki za ka gani, za ka ga win rate shi, za ka ga lose rate shi, za ka ga accuracy in wannan kalar strategy in. To me, ina da kusan 80% to 90% win rate a wannan strategy in. So make sure you backtested this strategy before ka fara applying shi, okay? Supply and demand is not complicated. You just need discipline, patience and confirmation. Broski, once you master this, ba za ka sake kallon market da kake perceive ɗinta ba. Trust me. Don't forget, if this video gave you sense, make sure to like, repost and drop a comment. And don't forget to subscribe to this channel. Mu video na gaba. Peace out.